Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babban jarumi wato Adam A. Zango da kuma wannan babban sheshin malami wato Sheikh Kabiru Gombe. Inda wasu maganganu suke ta matuƙar yawo marasa daɗi kuma marasa kai marasa gindi. Inda maganganun sun yi matuƙar ciwo kuma ko kaɗan bai kamata a ce babban malami da babban jarumi a samu wannan gagarumin matsalar ba. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallalukanmu. Ina waɗanda suke so a buɗe musu YouTube channel, kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna kuma a san su a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so comedy dukansu ko shirye-shiryensu ko program ɗinsu ko kuma dai wani abu makamancin haka a san shi a faɗin duniya kuma a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokacin mun shirya mun fara buɗe sababbin YouTube channel ga dukkanin mai buƙata zai iya ɗaukar wannan namba tamu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda kuma suke so wanda aka tara subscribers da yawa a cikin shi ko kuma wanda aka buɗe shi har ma aka fara biya ko kuma waɗanda channel ɗinsu ya samu matsala, ma'ana YouTube ɗinsu ya samu matsala. Ku sani cewa duk za ku iya tuntuɓar mu ta wannan namba tamu ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar aure, waƙar siyasa, waƙar wani babba ko wata babba ko kuma wani waƙa ta kamar tallan kayanka ko kuma wani abu makamancin haka. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu talla kamar 'yan kasuwa waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu a kasuwa. Kamar a misali waɗanda suke harkar magunguna, waɗanda suke so a san yanayin magungunansu a doron duniya. Ina kuma waɗanda suke harkar business na zama a guri ɗaya. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar business na harkar transport ko kuma ina waɗanda suke harkar business na zuwa wasu abubuwa makamantan haka waɗanda suke so za a san su a faɗin duniya baki ɗaya kuma a san adireshinsu a zo har inda suke. Ku sani cewa domin mu tallata muku hajojinku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan babban malami wato Sheikh Kabiru Gombe, inda mutane da yawa suke ta nema su ɓata jarumi Adam A. Zango ko kuma su ɓata Sheikh Kabiru Gombe dangane da wannan abu da ake ta iƙirari ko kuma ake ta fariya ko kuma ake ta cece-kuce cewa ya faru. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ko mu ce a shekarun baya akwai lokacin da wannan maganganun suka tashi inda ake ta cewa tabbas jarumi Adam A. Zango da kuma sheshin Allah wato Sheikh Kabiru Gombe suna da matuƙar samun saɓani ko kuma mu ce suna samun saɓani dangane da yanayin rayuwarsu, inda har wasu ma da yawa suka ƙara da cewa tabbas jarumi Adam A. Zango ya yi wa Sheikh Kabiru Gombe rashin kunya ko kuma wani abu makamancin hakan. Ku sani cewa tabbas a kwanakin baya an fafaɗi wannan abubuwa sosai inda ake ta nema a haɗa su rigima ko kuma mu ce aka haɗa su. Sai dai wani abu mamaki daga ciki shine cewa Sheikh Kabiru Gombe bai ma san da wannan abu ba. Haka zalika shi kansa jarumi Adam A. Zango shi ma bai ma san da wannan abu ba gabaki ɗaya. Amma kuma ake ta yamaɗiɗi da shi kuma ake ta cece-kuce kuma ake ta farfaɗa akan haka. Inda shi kansa jarumi Adam A. Zango da zance i zance yake cewa shi bai ma san da wannan abu ba. Kuma a iya saninsa a iya sanina ba mu taɓa samun matsala da babban malami kamar Sheikh Kabiru Gombe ba, wanda aka san shi a faɗin duniya kuma ake neman sa kuma ake son fitawarsa, musamman ma idan har ka cika mai imani. Da haka ban ga dalilin da zai sa mu samu matsala da Sheikh Kabiru Gombe ba. Kuma Sheikh Kabiru Gombe ai yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na waɗanda nake bibiya, waɗanda kuma nake matuƙar son lakcarsu, domin tabbas Sheikh Kabiru Gombe babban malami na ne kuma ina matuƙar supportarsa. Kuma Sheikh Kabiru Gombe bai taɓa zuwa ya yi wani abu wanda za a ce ya yi shi domin ya ɓata ni ba. Ko da a ce ya yi, gaskiya ni ban ma san shi ba, kuma ai ba zai taɓa yin abin da zai ɓata ni ba, sai dai ya yi abin da zai gyara mana halayyarmu baki ɗaya, dukkanin mutanen duniya ma baki ɗaya.
Jarumi Adam A. Zango ya ƙara da cewa tabbas Sheikh Kabiru Gombe babban malami ne wanda nake matuƙar ji da shi, kuma bana tunanin cewa yana fushi da ni kamar yadda mutane suke faɗa. Haka shi kansa babban jarumi Adam A. Zango nan ma ya ƙara da cewa ai Sheikh Kabiru Gombe ba mawaƙi ba ne, kuma sannan ba ɗan fim ba ne, kuma sannan bugu da ƙari ba ɗan siyasa ba ne. Ballantana a ce a faɗi wani abu makamancin cewa yana harkar fim zai fi ni ɗaukaka bari na yi gaba da shi, ko kuma yana harkar waƙa zai fi ni ɗaukaka bari na yi gaba da shi, ko kuma yana harkar siyasa ba na yin sa bari ya gaba da ni. Babu ɗaya daga ciki, kawai dai maƙiya ne suke nema su haɗa ni da shi. Inda shi da kansa a nan ya ƙara ƙarawa da cewa tabbas Sheikh Kabiru Gombe babban malami ne wanda mu kanmu jaruman Kannywood da kuma mawaƙan Kannywood mata da maza muke matuƙar alfahari da shi. Inda nan manema labarai suka ƙara waiwayawa dangane da shi kansa wannan babban malami, wato Sheikh Kabiru Gombe. Inda shi kansa manema labarai suka nemi tattaunawa da shi, inda bayan zuwa da yawa da suka dinga yi ba su samu damar tattaunawa da shi ba. Sai dai daga ƙarshe manema labarai sun samu damar tattaunawa da shi, inda suka yi mishi tambayoyi masu ɗimbin yawa, inda tabbas kuma.